Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 25 da mita 19 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi maraba da amincewar jakadun ƙasashen tarayyar Turai akan baiwa ƙasar rancen dala biliyan 100. Wata kotu a Moldova ta yanke wa hamshakin attajirin nan kuma tsohon babban ɗan siyasan ƙasar Vladimir Plahotniuc hukuncin ɗaurin shekara 19 a gidan yari. A Najeriya yau kotun kolin ƙasar ta yi saurari wasu ƙararraki guda biyu da suka shafi manyan jam'iyyun adawa na ƙasar, duk da dai kotun ta jinkirta yanke hukunci akan ƙararrakin.
Kotu za ta yi ta ji bayanan kowane ɓangare, kuma cikin yardar Ubangiji za ta yi magana da lauyoyin kowane ɓangare akan lokacin da za ta yanke hukunci. To yanzu muna jiran lokacin da za ta yi magana da wa'annan lauyoyi namu domin su sanar da mu lokacin da za ta yi wannan hukunci.
Tare yau dai a Najeriya, ƙwararru a fannin kiwon lafiya sun yi kira ga hukumomin ƙasar da su ɗauki matakan da suka dace domin daƙile bazuwar cutar corona da aka sake samun ɓullarta a jihar Cross River da ke yankin kudu maso kudancin ƙasar.
Duk wata jiha da take Najeriya ya wajaba yanzu ta sake farfado da sashen yaƙi da wannan cuta na COVID, domin ita cuta ce wacce ya fi sauƙi a kare yaɗuwarta bisa a ce sai an bari ta yaɗu a zo a yaƙe ta.
Tumuna kuma ɗauke da labaran wasanni duk dai a cikin shirin, amma sai bayan Ahmad Kabo Idris ya karanto mana labaran duniya.
Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi maraba da amincewar jakadun Tarayyar Turai akan baiwa ƙasar rancen dala biliyan 100. A cikin wata sanarwa da ya wallafa a shafukan sada zumunta, Mr. Zelensky ya ce matakin na aika saƙon da ya dace ga Rasha.
This is a massive EU loan that Kyiv has described
Wakiliyar BBC ta ce wannan gagarumin bashi ne mai matuƙar muhimmanci da Kyiv ta bayyana shi a matsayin na ceton rai daga mutuwa. Za a fara fitar da rancen ne bayan da Hungary ta janye daga ƙin amincewar da ta yi a baya. Ana sa ran sauran ƙasashe mambobin ƙungiyar Tarayyar Turai su ma za su kammala amincewa a gobe Alhamis. Rasha ta tabbatar da cewa za ta dakatar da jigilar man Kazakhstan zuwa Jamus ta bututun man da ya ratsa ta ƙasarta. Mataimakin Firaministan Rasha Alexander Novak ya ce za a dakatar da jigilar man ta bututun Druzhba daga farkon watan gobe, inda za a karkatar da shi zuwa wasu wurare na daban. Bayan da Jamus ta daina shigo da man Rasha sakamakon mamayar Ukraine, Kazakhstan ta zama wacce ta maye gurbin wajen samar da man. Mai magana da yawun gwamnatin Jamus Stefan Kornelius ya ce matakin na Moscow ba zai yi wani babban tasiri ba. Ya kara da cewa Berlin za ta ci gaba da sa ido kan samar da wadataccen man jirgin sama da ke da matuƙar muhimmanci. Shugaban Iran Masoud Pezeshkian ya ce takunkumin da Amurka ke sanyawa kan tashoshin jiragen ruwan Iran tare da barazana da kuma saba alkawura su ne suka haifar da babban cikas ga makomar tattaunawar da ake ƙoƙarin yi.
These kind of events on the ground are taking
Wakilin BBC ya ce irin wannan jan kafar da ake samu na ci gaba da haifar da shakku da fargaba game da yiwuwar tattaunawar da abin da za ta haifar. A wani rubutu da aka wallafa a shafukan sada zumunta, an zargi Amurka da yawan maganganu na shaci faɗi. Shugaban Amurka Donald Trump ya sanar a ranar Talata cewa ya tsawaita yarjejeniyar tsagaita wutar tsakanin Amurka da Iran, sai dai awanni kaɗan rundunar juyin juya halin Iran ɗin ta ce ta ƙwace wasu jiragen ruwa biyu yayin da ƙasar ke ci gaba da sanya takunkumi kan zirga-zirgar jiragen ruwa a mashigar Hormuz. To ana shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wata kotu a Moldova ta yanke wa hamshakin attajirin nan kuma tsohon babban ɗan siyasa a ƙasar Vladimir Pollard hukuncin ɗaurin shekara 19 a gidan yari. An same shi da laifin hannu a ɓacewar dalolin biliyoyi har na dala biliyan 1 daga fannin bankunan ƙasar.
Once Moldova's richest man and a key power broker.
Wakilin BBC ya ce hamshakin attajirin da ke sahun gaba wajen waɗanda suka fi kowa kuɗi a ƙasar, bayanai sun nuna cewa ya samu riba mai girman gaske da take miliyoyin daloli. Kotun ta kuma bayar da umarnin ƙwace kadarorinsa da darajarsu ta kai dala miliyan 60, amma ya ce zai ɗaukaka ƙara, inda ya kira shari'ar da yarfan siyasa. Hamshakin attajirin, wanda a baya shine mafi ƙarfin tattalin arziki, ya tsere daga ƙasar a shekarar 2019, sai dai an taso ƙeyarsa daga Girka a bara.
A fannin wasanni kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da ke fafatawa a gasar Premier League ta kori mai horaswarta, wato Liam Rosenior, bayan watanni 3 kacal da fara aiki. Matakin na zuwa ne bayan jerin rashin nasarar da ta jefa ƙungiyar da ke London zuwa matsayi na bakwai a teburin gasar. Mai horaswar ya tartaba hannu kan kwantaragin shekara 5.5 ne a watan Janairun da ƙungiyar kenan. Mataimakin mai horaswa Callum McFarlane shi ne zai ci gaba da riƙe ragamar jagorancin ƙungiyar har zuwa ƙarshen kakar wasan nan ta bana. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Da gaida Ahmad Kabo Idris da labaran duniya. Yanzu kuma sai rahotanni. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi maraba da amincewar jakadun tarayyar Turai na rancen dala biliyan 100 da za a baiwa Ukraine. A wata sanarwa da ya fitar a kafar sada zumunta, Mr. Zelensky ya ce tarayyar ta aike wa Rasha saƙon da ya dace. Za a bayar da rancen ne bayan Hungary ta sauko daga kujerar naƙi da ta ɗare akan batun. Prime Minister mai barin gado Viktor Orban ya yi watsi da batun rancen ne a lokacin da Hungary ta daina samun man Rasha daga bututun Druzhba wanda ya ratsa ta Ukraine. Ga rahoton Amina Sahalu Ɗantata.
Jami'an sun ce jakadun Tarayyar Turai da suka yi taro a Brussels sun ba da amincewar farko ga rancen da kuma wani shiri na 20 na takunkumi ga Rasha. A yanzu ana sa ran za a sanya hannu kan yarjejeniyar a ranar Alhamis. Ko da yake an amince da yarjejeniyar a watan Disamban da ya gabata, Viktor Orban na Hungary ya yi watsi da biyan kuɗin a watan Fabrairu bayan da Ukraine ta ce ɓarnar da harin Rasha ya haifar ya dakatar da kayayyaki. Ukraine ta ce bututun mai ya lalace bayan yajin aikin Rasha, amma majiyoyin mai da na gwamnati na Ukraine sun shaidawa jami'ai a Hungary da Slovakia cewa ana sake fara aikin famfo. Sa'o'i bayan da jakadun Tarayyar Turai suka fara tattaunawa kan bashin, Orban ya buƙaci man ya sake sauka kafin a biya bashin, kuma Ukraine ta tabbatar da cewa an kammala gyaran a ranar Talata. Kayan da ya sha a zaɓen da aka yi a ranar Lahadin da ta gabata ya kuma share fagen shiga Tarayyar Turai, wanda hakan ya kawo ƙarshen shekaru 16 da ya shafe yana aiki a matsayin Prime Minister. Shugaban ƙasar Hungary na gaba Peter Magyar ya ba da fifiko kan sake saita dangantakar Budapest da Brussels mara kyau. Ukraine tana buƙatar wannan lamuni kuma alama ce cewa Rasha ba za ta iya wuce Ukraine ba, in ji shugabar manufofin harkokin waje ta Tarayyar Turai Kaja Kallas kafin taron jakadun. Mataimakin Prime Minister Ukraine Taras Kachka ya bayyana tallafin da EU ta bayar a matsayin al'amari na rayuwa ko mutuwa ga Kiev, kuma kashi 2 bisa 3 na kuɗin za a kashe su ne wajen inganta buƙatun tsaron Ukraine, yayin da sauran za a kashe su ne wajen ba da tallafin kuɗi mai yawa. Ministar tattalin arzikin Slovakia Denisa Saková ta ce kamfanin samar da makamashi na Uktransnafta, wanda ke kula da bututun Druzhba a Ukraine, ya shaida mata cewa matsin lamba kan bututun ya fara ne a safiyar Laraba, kuma ɗanyen mai zai fara samuwa zuwa Slovakia a ranar Alhamis a karon farko tun ranar 27 ga watan Janairu.
To gaida Amina Sahalu Ɗantata. To daga Ukraine kuma yanzu sai mu nufi Najeriya, inda a yau kotun kolin ƙasar ta saurari batun rikicin shugabanci da ake yi a jam'iyyar adawa ta ADC tsakanin ɓangaren Sanata David Mark da Nafi'u Bala Gombe. Kotun ta kuma saurari batu irin wannan rikici da ya kaure a jam'iyyar adawa ta PDP tsakanin ɓangaren Tanimu Kabiru Turaki da na ɓangaren Nyesom Wike. Sai dai bayan sauraron dukkan ɓangarorin a waɗannan shari'o'i biyu, kotun ƙolin ta jinkirta yanke hukunci zuwa wani lokaci nan gaba. Ga Abdulsalam Ibrahim Ahmed da wannan rahoto.
A zaman kotun kolin Najeriya na yau, alƙalanta sun saurari ƙarar da Sanata David Mark, shugaban jam'iyyar ADC na ƙasa, ya ɗaukaka, inda yake ƙalubalantar hurumin kotuna na sauraron ƙarar duk da ta shafi rikicin cikin gida na jam'iyyar siyasa. Ga kuma ƙarin bayani daga bakin Faisal Kabir, ɗaya daga cikin masu magana da yawun jam'iyyar ta ADC.
Kamar dai da kowa ya sani, dama yau kotu ta sa shi ne a matsayin ranar da za a fara sauraron kara a ji kowane ɓangare daga ɓangaren masu kara da kuma ɓangaren wanda suke karewa. So yau cikin hukuncin Ubangiji an zauna kuma kowane ɓangare ya baje hujjojin shi, kuma dukkan wata hujja da ake buƙata mun kawo ta.
Wanda muna fatan da yardar Ubangiji kotu, wanda ita ce yanzu kadai abin da ya rage wa talakan Najeriya, ita kadai ce ta rage wadda ta dimokuraɗiyyar Najeriya. Muna fatan wannan kotun ba ta yi adalci da duba hujjojin da muka fito da su, wanda suke hujjoji ne wanda suke a bayyane cewa babu wata kotu a Najeriya da ba ta shiga cikin abin da ya shafi harkokin jam'iyya, aikin jam'iyya, da haƙƙin jam'iyya ne tafi da yadda shugabancin ta zai kasance.
To wani hukunci kotun ta yanke?
Eh, kotu za ta yi ta ji bayanan kowane ɓangare, kuma cikin yardar Ubangiji za ta yi magana da lauyoyin kowane ɓangare akan lokacin da za ta yanke hukunci. To yanzu muna jiran lokacin da za ta yi magana da wa'annan lauyoyi namu domin su sanar da mu lokacin da za ta yi wannan hukunci.
To ku me damuwar ku kuka kai ƙara?
Damuwar mu anan ita ce mun yi duba da sahi na 83 na sabon kundin zaɓe wanda ya ce kotu ba ta da hurumi akan abin da ya shafi jam'iyya. Wannan ne yasa muka kalubalanci karar da aka kai mu a gaban kotun gwamnatin tarayya da ke Abuja, muka ce kotun ba ta da wani hurumi, da haka muna buƙatar kotun koli ta sanar da ita cewa ba ta da wani hurumi a cikin wannan shari'a, da haka da yi watsi da wannan shari'a. Shine abin da muke nema.
Kotun kolin ta Najeriya ta kuma saurari karar da ɓangaren jam'iyyar adawa ta PDP na Kabiru Tanimu Turaki ya shigar, kamar yadda Farida Umar mai magana da yawun jam'iyyar ta bayyana.
Sun ji mu yau, kuma muna da yakini akan cewa ƙarar da muka ɗauka ɗin nan za su yi adalci insha Allah, duk sun san yau demokradiyya tana cikin wani hali, kuma kotun koli shine last hope of the common man.
To me ƙarar taku ta kunsa?
Kan maganar convention ɗinmu ne, shine mafarko tukuna duk dokokin da ya kamata mu yi da kai ne daga farko har ƙarshe duk mun bi ta gaba ɗaya. Saboda haka mun sake ɗaukaka kaya akan maganar convention, akan tsayayyen shugabanci a ƙarƙashin Turaki.
To wani hukunci kotu ta yanke a zaman na yau?
A'a, ba ta yanke hukunci ba tukuna, ta ji karar mu ne, ta ce to ta ji karakin mu gaba ɗaya, ta ce za ta idar da sako mana, za a zo a yanke hukunci insha Allah in lokaci ya kai.
Zuwa yaushe?
Ba su ba mu rana ba, kuma muna tsammani akan cewa da ba mu fi da rai ba daga yau zuwa gobe zuwa jibi insha Allah cikin satin nan za su ba mu, saboda su ma sun sa kan cewa maganar siyasa na gabatowa, maganar zaɓe na gabatowa, saboda haka dole su yi abin da gaggawa saboda kowace jam'iyya ta samu ta fi da 'yan takarar shi.
Yanzu dai hankali ya koma ne ga kotun kolin Najeriya mai alkalai biyar ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Garba Muhammad. Ana dakon ranar da za ta sa domin yanke hukunci game da waɗannan ƙararraki da jam'iyyun adawar suka ɗaukaka. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
Tare dai muna kan batun shari'a ne a Najeriya, inda a yau ne gwamnatin ƙasar ta gurfanar da wasu fararen hula shida a gaban kotu bisa zargin su da hannu a yunkurin kitsa juyin mulki ta hanyar hamɓarar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu. A watan Janairun bana ne dai hukumomin tsaro na Najeriya suka sanar da cewa sun samu wasu jami'an, wato jami'an soji, da laifin yunkurin kitsa juyin mulki a ƙasar da suka ce an yi a shekarar da ta gabata. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Yeah, the other inside, there are people pursuing. Here their sight. So God will judge you.
Lokacin da waɗanda ake zargi da yunkurin juyin mulkin suka isa harabar kotun kenan a cikin wata motar safa mai baƙin gilashi tare da rakiyar jami'an tsaron farin kaya na DSS. An soma zaman na yau da misalin ƙarfe 2 saura kwata na rana, inda babban lauyan gwamnatin Najeriya ko ministan shari'ar ƙasar Lateef Fagbemi ya nemi kotun ta fara sauraron karar da aka gabatar mata. Mai shari'a Joyce Abdulmalik ta kotun ƙolin ta so sauraron karar mutanen shidda da aka gurfanar akan laifuka 13 da suka hada da yunkurin juyin mulki da ci amanar ƙasa da sauransu. Kuma lokaci guda iyalai da 'yan uwansa na biye da su, wasu ma na kuka kashirban.